Sanda Carrick ya karɓi Manchester United, a lokacin da kwata-kwatan duk da suka buga Premier ba wanda ya iya samun adadin maki mai yawa kamar wanda na Manchester ya samu. Yanzu kuma ɗan wasan Manchester kowanne ka ɗauka, last season da muka gama, ɗan wasan Manchester shine best player of the season, wanda da muka gama Bruno Fernandes shine yake da taimako na a ci ƙwallo guda 21, wanda tarihi ne tunda aka ƙirƙiri Premier League gaba ɗayanta babu wanda ya samu wannan yawan adadin wannan taimakawa a cin.
Abin da ya taimake ku a wancan karin, gasa guda ɗaya kacal kuke bugawa, yanzu kuma za ku buga gasanni da yawa.
Haka.
Shi kaɗai jan ragamar Manchester United bai masa nauyi ba, ba za ku samu irin madadinsa ba da shi da irin sauran 'yan wasannin ƙungiyar?
A yanzu idan ka da farko dai masu kallo da masu sauraro, assalamu alaikum. Sunana Muhammad Mustapha wanda aka fi sani da Rula, magoyin ƙwallon ƙafa ta baya ta kulob ɗin Manchester United. Da farko tambayar da kai min, ka yi tambaya daidai inda ya kamata. Za mu fara kakar Premier League ta 2025 da 2026, wanda kowa in ka kula kamar mutane club club sun ɗan kowa ya ɗan irin shirye-shiryensa. To kuma in Allah da wannan sati kamar ran 21 ga wata za a fara, kuma sai a iya fara ganin waye da waye ya shirya, waye da waye da waye bai shirya ba.
Ko kun shirya ɗin ko ba ku shirya ba?
Manchester United in mu mun shirya tabbas.
Me ba ku ƙwarin gwiwa cewa kun shirya bayan ƙungiyoyi suna siye-siye kuma amma ku har yanzu ɗan wasa biyu kawai aka kun iya ɗauka?
Ai idan
Ɗan wasa har mai tsaron raga za mu iya cewa ɗan wasa uku kenan.
To idan ka kalla dama mai tsaron raga, mai tsaron gida ƙarawa muka yi. Kuma idan ka kalla misali lokacin da Manchester United wancan coach ɗin namu ya tafi, wani ya zo, wannan shi na wannan na current na yanzu ya karɓa mai shi Michael Carrick. To ai in ka kalla za ka ga cewa motive ci gaba muka samu ba ci baya ba. Dalili ko abin da yasa na ce ma ci gaba muka samu, daga na 17 lokacin da ya karɓe mu muna position na 17, amma zuwa yanzu in ka kalla a na nawa muka ƙare? A na uku muka ƙare a Premier League. A hakan ma an tattaɓe mu, an tattake mu, an mamake mu. Yanzu in ka kalla mun buga wasanni a wannan pre-season ɗin, mun buga wasa guda biyar, an ci mu guda biyu, mun yi draw uku, mun yi guda an ci mun ci guda ɗaya.
Wannan ba abun kunya ba ne kuma ba alamar
Ba abun kunya ba ne. Da majority idan ka fara da pre-season kana ci, kana ci, kana ci, to ba za ka iya gane kana da matsala ba sai lokacin da aka fara wasa. Lokacin kuma matsalar da za ka iya ganowa kana da ita ba za ta yi magani ba.
Yanzu kun gano kuna da matsala?
Yanzu mun gano. Yanzu abin da Manchester take da buƙata abu guda biyu ne.
Ba da farko ya cewa kai kayan kun shirya.
Mun shirya mana. Rashin A'a, in mutum ya shirya kuma dan in yana da matsala ba zai iya gane yana da matsala ba ko ya shirya?
Ka matsala ka ce kun gano?
Ai yana iya shirya. Kamar kai ne zaka tafiya, ka gano cewa kana da matsala, kuɗinka ba za su kai ba, sai ka fasa tafiyar? Ai dole za ka tafi, amma dai ka san cewa wannan matsala kuma ka san ma da matsala, ai maganin ta ne.
Super Computer da ta saba yin hasashen ƙungiyoyi da za su lashe gasa da kuma wanda za su tsaya a matsayi matsayi sun ce fa ko a cikin top 4 ba za ku iya ƙarƙarewa ba a wannan kakar wasa.
To ai ba kwamfuta ce za ta buga ba, mutane ne za su buga. Sannan kuma in ka kalla super computer
Amma kuma suka yi hasashen yana tabbata yana
wanda ta yi na last season ma ba daidai ta yi ba, saboda Manchester ta ba za ta ci kuma Manchester ta ƙare a na uku.
Manchester din.
Manchester United.
Manchester United ba a cikin ba sa cikin wanda super computer.
Ai ina da bidiyon dan yanzu a nan insha Allah ba zan iya ce ma yana nan ba, amma ina da bidiyon da na ga sanda aka fara ta tafi ta tafi mutane
Arsenal dai da Manchester City a gaba da ake hasashen za su lashe gasa. Amma babu su a cikin wannan gasa.
To, in ka kalla kuma yanzu Manchester City, duk wanda ka ɗauko Arsenal za su yi facing challenges. Dalilin da yasa na ce ma za su yi facing challenges, su ne masu title wanda suka ci Premier League Champion ne, championship.
Champion kenan.
To da suka ci champion, to kaga yanzu za su fuskanci ƙalubale na cewa wane ya ci yanzu ba zai ci ba. Yanzu duk wanda zai bal da su da abu biyu zai da su. Sannan Manchester City idan ka lura sun samu tawaya ta mai horarwa, sannan kuma idan yanzu me za su buga, dole yanzu kai da ko da kai da kake tambaya ta da wanda yake kallon Premier League ya san cewa yanzu Manchester City ba za su dawo su ce suna cikin title contenders ba, sai dai in su iya zama title pretenders.
Pretenders. Kuma ba za a ce muku title pretenders ba.
No, mu muna cikin title contenders. Dalili kuwa Idan ka kalla tun daga farko da muna bugawa, idan ka ɗauko Premier League last season, daga January abin da ya kawo zuwa ƙarshen season, Manchester United ta buga wasa guda 19 zuwa 20 sanda Carrick ya karɓi Manchester United. A lokacin da kwata-kwatan duk da suka buga Premier ba wanda ya iya samun adadin maki mai yawa kamar wanda na Manchester ya samu. Kuma duk Big Six
To amma yanzu mu dan dawo baya. Za ku buga Champions League wannan shekarar. Gashi ba ku wata sayayya kirki ba. Yanzu a haka zaka ce Manchester United kun shirya ta kare kakar?
Fahimta ka ce cewa ba mu sayayya kirki ba. Yanzu duk ɗan wasan Manchester kowanne ka ɗauka, last season da muka gama, ɗan wasan Manchester shine best player of the season. Wanda da muka gama, Bruno Fernandes shine yake da taimako na a ci ƙwallo guda 21, wanda tarihi ne tunda aka ƙirƙiri Premier League gaba ɗayanta babu wanda ya samu wannan yawan adadin wannan yawan taimakawa a cin.
Ana ganin abin da ya taimake ku a wancan karin, gasa guda ɗaya kacal kuke bugawa, yanzu kuma za ku buga gasanni da yawa.
Haka.
Shi kaɗai jan ragamar Manchester United bai masa nauyi ba, ba za ku samu irin madadinsa ba da shi da irin sauran 'yan wasannin ƙungiyar?
A yanzu idan ka kalla yanzu Bruno Fernandes kamar yana da backup, sai dai ba za ka ce ba za ka yi relying on wancan ba. Fernandes ɗin ya fi tabbas. Dalili, idan ka kalli gurin da Bruno yake bugawa, akwai Joshua Zirkzee, akwai wani yaro da ɗan Lesi ɗin nan. Saboda yanzu idan misali yanzu kaga idan za mu buga FA Cup, za mu buga Premier League, za mu buga Champions League, sannan za mu buga Carabao. To a cikin wayan nan akwai wanda zaka gani idan zaka ɗan yi resting mutum ba zai buga wannan wasan ba, wani wasan kuma sai ya buga wannan, wani sai kuma ya buga wancan. Amma dai regularly Bruno Fernandes shi zai buga Premier League.
Yanzu a taƙaice kun gamsu da siyayyar da aka muku ko kuma akwai gyara?
Ni to me 100% na gamsu da siyayya, sai dai abu ɗaya ne inda nake da ɗan shakku a kai nake so a ƙara min, shine striker. Banda striker, Manchester United idan ka ɗauko kowane position a Manchester yana da mutum kamar uku ko mutum biyu ko mutum huɗu ma haka.
To ya kake kallon Manchester United a kakar da za mu shiga? Wani matsayi kake ganin za ku iya cimmawa?
Ni a tuni a kan kaina ba a wani ba, ina sa rai da cin da Premier League, saboda idan ka kalli fixture ɗin da za mu fara wasanni da za mu buga guda 10, idan ka kalla ɗaya, biyu, muka yi da huɗu, sai mun yi wasa huɗu, sannan za mu yi big match guda ɗaya, sannan mu tsallake mu ƙara buga wasa uku, mu buga babban wasa ɗaya. Kafin ka buga wasa 12, 13, gaba ɗaya wasan ka guda biyu manya guda biyu ne. To in dai har ko za ka iya buga bal a haka, in dai za ka buga wasanni a haka, insha Allahu kana cin ƙananu, ka ci ƙananu, ko da babba ka yi draw da shi, wani sa'a ka ci babba. To ina
To amma wasannin Manchester United da muke gani idan ana bibiya, mafi akasari ƙananan tumatumai sun fi ba Manchester United wahala.
A baya kenan. Ai wannan kana magana erar Amorim, Ten Hag, wayannan mutanen wayanda ba su da amfani, wanda su ya kamata a ce yanzu suna kotu ma sun cuci Manchester, a hukunta su a dubu hukunci.
Kana ganin wannan zai sauya zani kenan?
Ai wannan ma ta sauya, in dai kana kallon bal ba zuwa yanzu ka fara ba, ai ta sauya.
To amma ga shi yau AC Milan ta gargaje kuma kana magana kun ci.
Ina ji na gaya ma, na ƙara maimaitawa, buga pre-season kaga kana da kyau a nan yaudara ce, yaudara kanka za ka yi. Amma ina mai tabbatar maka duk wanda ka gani yana buga fara bal ɗin da farko, kaga mun yi missing penalty, Bruno ya zubar da penalty.
To saboda lokaci ka ce Premier za ku ci Premier League, amma baka lissafa irin su Carabao da za ku buga da FA da su Champions League ba. Wannan kasan lamar da su kenan.
A'a, ba sallamar da su ne ba. Fundamentally dai dama ka wannan burin kowa, tunda a can Premier za ka buga bal ka samo abin da ya kamata ka samu ka ci, to Premier ita ce fundamental. Saboda daga nan kuma abin da zai warranting ɗinka ka gane za ka iya ci ko ba za ka iya ci ba, kofin sai yanda ya fito. Amma dai ka san dole Carabao da FA dole za ka same mu a kwata semi final, wani ma a final. To sai yanda ya kamata zai fito, a nan ne za ka iya gane za ka iya ci ko ba za ka iya ci ba, insha Allah.